Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saki Reshe, kashi na 5. Tun daga ranar kullum sai Zaman da Basma sun tsaya sun yi hira idan aka tashi daga makaranta. Tun Safiya na yi mata magana har ta gaji ta ƙyale ta, don ta lura ta yi nisa. Sannan a hankali so da ƙaunar Zaman ta gama mamaye gaba ɗaya zuciyar Basma, ya koyar da ita san shi, ya shagwaba ta da ƙaunar shi. Babu abin da kunnen ta yake amsawa sai sautin muryar shi. Idanuwanta kam kullum cikin mararin ganin shi suke. Ta kamu da matsananciyar soyayyar shi. Yayin da Zaman ya zage yana nuna mata kulawa, so da ƙauna, ya riƙa ririta ta yana tarairayar ta. Yana ƙara cusa mata san shi. Abin kada ba sabon ba macen kulle wacce bata saba mu'amala da maza ba, ai ko ta haukace a san shi. Ba ta da aiki sai tunanin shi. Abin da take yana ranta, daidai da numfashinta yana fita ne da Zaman. Kullum addu'ar ta Allah da ya cika musu burin su mallaki junansu. A makaranta kam, da na Basma ta daɗe da daina fahimtar darasin da ake koyar da su. Malamai na ta faman babatu, ita ko ta zurfa duniyar tunanin gwarzanta. Ni fa gaskiya na gaji da abin da kuke yi ke da Zaman. Ya kamata ku nemo wa kanku mafita. Amma tsayawar da kuke yi a titi bai kamata ba. Safiya ta faɗa fuskar ta ɗan tsuke. Ayya, ki haƙuri, insha Allah yau zan faɗa mishi ya je gida. Ta faɗa cikin sanyinta. Ya dai kamata gaskiya, dan na gaji da cin amanar iyayenmu da muke yi. Basma za ta yi magana ta ji ya ce, "Sannu." Dan tsaki Safiya ta ja yanda babu mai ji, haɗi da tsuke fuskarta. A yi haƙuri dai ƙawanmu, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Banza ta da shi, matsawa gefe Basma da Zaman suka yi, kana ta ce, "Safiya ta fara gajiya kuma gaskiya ta fi mu gaskiya, don hakan bai dace ba. Yanzu ya yake son ayi, ki faɗi duk abin da yake son ayi. Ka je gidanmu don ban san mu riƙa tsayawa a titi Allah." To shikenan, gobe zan zo. Daga haka suka ɗan taɓa hirar soyayya. Yau ma kamar kullum suna zaune a falo gaba ɗayan suna hira. Ya Mu'allim ya fito daga bedroom ɗin shi. "Ina mama na?" ya faɗa yana zama. Darabin Basma da zama cikin sa hatta manta, kullum tana ɗaki tana tunanin Zama. Tana ɗakin ta, Umma ta bashi amsa. "Umma bata ci abinci ba ko?" Usman ya faɗa cikin sanyin murya. "Eh." Shiru ya Mu'allim yana sauraron su kafin ya ce, "Kira min ita." Cikin nutsuwa Usman ya miƙe ya shiga bedroom ɗinta. Kwance iske ta tana magana ita kaɗai tana murmushi. "To, lafiya ki ko auta?" Usman ya faɗa yana ƙarasa shiga bedroom ɗin. Bata ji abin da ya ce ba balle ta san ya shigo. Sosai Usman ya yi mamaki dan ya san tunani ba halinta ba ne. "Basma," ya ce yana dafa ta. Da ƙarfi ta sauke ajiyar zuciya. Ganin Usman tsaye akan ta yana binta da kallon tuhuma ya sa ta saurin miƙewa tana cewa, "La, yaya na, yaushe ka shigo?" Maimakon ya bata amsa tambayar ta sai ya ce, "Me ke damun ki, sister?" Murmushin yaƙi ta haɗi da basawa ta ce, "Babu komai yaya." Kamar zai ƙara tambayar ta sai ya fasa ya ce, "Ki je in ji Abba." Tare suka fito tana biye da shi, ko da ya zauna ma kusa da shi ta zauna. Usman da kanshi ya zuba abinci ya miƙa mata yana cewa, "Ci abinci autanmu." Ta amsa haɗi da cewa, "Na gode yaya." Tana kai cokalin farko bakinta ta ƙware. A tare Umar da Aliyu suka miƙo mata kwaf ɗin ruwa. "Sha ruwa," suka faɗa lokaci ɗaya. Tana murmushi ta sanya hannu ta karɓi kwaf ɗin, ta ce, "Na gode sosai." Ya Mu'allim da Umma binsu suka yi da kallo, cikin ransu suna godiya ga Allah da ya haɗe musu kan zuri'arsu, suke so da ƙaunar junansu. Tunda Basma ta yi loma ɗaya bata ƙara ba, sai juya cokalin take ta kafa kwanon da ido. Ta lula duniyar tunanin Zaman. "Mama na," ya Mu'allim ya kira sunanta dan yana kula da ita. Bata ji ba balle ta amsa, don haka gaba ɗayan suka zuba mata ido. "Mama na," ya kuma kiranta a karo na biyu, amma still bata ji ba. Dan taba ta Abubakar ya haɗi da cewa, "Auta." A firgice ta ce, "Zaman." Kallon juna suka shiga yi ba tare da ɗaya daga cikin su ya ce ƙala ba. Kula da ta yi sabil da baka yasa ta yi saurin cewa, "Na'am ya Aliyu." A natsaye Mu'allim ya ce, "Ba shi ke miki magana ba, ni ne nan." Yi magana idan shi akan ta yana karanta yanayinta. Cike da kunya ta sunkuyar da kanta. "Me ke damun ki mama na? Na lura kin canza a cikin 'yan kwanakin nan. Gaba ɗaya ba ki cikin hankali da nutsuwanki, lafiya?" "Ba komai Abba," ta faɗa tana wasa da hannunta. "Mu iyayenki ne, don haka Abubakar tamkar iyaye suke a wajenki, don haka baki da waɗanda suka fi mu. Mu muka fi cancanta da mu san matsala da damuwanki. Idan muna da hali mu yi miki maganinta, idan kuma ta fi ƙarfin mu sai mu faɗa wa Allah." Ƙasa ta ƙara yi da kanta ta ce, "Babu komai Abba." "Kin tabbatar babu komai?" "Eh," ta faɗa a hankali. Cikin tsokanar Usman ya ce, "Ko dai sirki aka samu mana?" Kafin ta yi magana ya Mu'allim ya daka mishi gigitacciyar tsawa. "Baka da hankali ne da kake irin wannan maganar? Bayan ka san na yi mata miji tun tana jaririya. Salon ka bata ƙofar da za ta samu dama? Duk wanda ya kwana ya tashi a gidan nan ya san na daɗe da yiwa Basma miji. Tun tana jaririya na ba da ita, na yi alƙawarin ba da aurenta ga Ammar. Kun fi kowa sanin bana magana biyu. Bana yin alƙawari na saba ko da za a saka gaba na gabas. Don haka ko a bayan raina Basma ba ta da miji sai Ammar." Wata irin razanan ne faɗuwa gaban Basma yi da ƙarfi, cikin tashin hankali ta ɗago kanta tana kallon abbanta, yayin da gabanta ke ci gaba da faɗuwa. Zuciyarta ta shiga harbawa. Cikin ƙanƙanin lokaci kamanninta suka sauya, firgici ya fito ƙarara a fuskarta. Sarai ya Mu'allim ya lura da halin da ta shiga, don haka ya mayar da kallon shi gare ta. Ya ce, "Ƙwarai kuwa, idan baki sani ba ki sani, kina da miji. Dan na daɗe da bawan Ammar aurenki, kuma yana dawowa daga karatu zan ɗaura aurenku." Cikin sanyin jiki ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Ka yi haƙuri," Usman ya faɗa cikin ladabi. "Ba komai," ya Mu'allim ya ce yana miƙewa gaba ɗaya. Gaba ɗaya a wajen suka bata ta kasa ƙwaƙwaran motsi, tana jin zuciyarta kamar za ta buga. Ta daɗe a zaune a wajen kafin ta tashi ta kwashe kayan ta wanke ta shige bedroom.
Yadda Basma ta ga rana haka ta ga dare, burinta kawai gari ya waye ta ga abincin ruhinta ko ta samu sauƙin azazzalar da zuciyar take yi. A gaggauce Basma ta gama shirin makaranta ta fice, kamar yadda ta yi tsammani haka ta gani. Sanye yake cikin ƙananan kaya kalar dark blue, masu kyau da tsada, takalmi da agogon hannun shi black color. Kwantaccen gashin kanshi ya sha gyara lub. Zaman ɗan gayu ne ajin farko, ga kwalisa da kyau, gashi da tsafta da son ƙamshi. Ko ya raɓe ka sai ka ji ƙamshin shi yana dukan hancinka. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasan kuɗi da ilimi da naira sun samu muhalli a tattare da shi. Wani irin sanyin daɗi ta ji ya mamaye duk ilahirin jikinta. Tarin baƙin ciki da damuwar ta suka yayi, ta tsinci kanta cikin annashuwa. Shi umar murmushi ya saka mata wanda yake kare mata da zuciya a koyaushe. Cikin salon shi ya kashe mata ido ɗaya haɗi da motsa bakin shi inda babu mai jin abin da ya ce. Ya ce, "I love you." Ta limshe idan da gami da mayar mishi da martanin murmushi. A ɓangaren Ammar ko babu abin da ya ragu na mahaukaciyar soyayya da yake wa Basma, duk da bai san kamanninta bayan ta girma ba. Amma ya ƙudurce a ran shi duk muninta ba zai taɓa ƙinta ba, ko da a ce na kasashiya ce. Kullum ba shi da wata magana sai ta Basma. Komai nashi Basma. Nashwan har gajiya yake da hirar Basma. Ammar na kishin gidan Nashwan ya fito daga toilet. Ya dina Basma ga an haɗa kai da gwiwoyi, ko ana nan ana tunanin Basma. Murmushi kawai Ammar yayi ba tare da ya ce komai ba, kasancewa shi ba mai son yawan magana ba ne. Na Basma ba kamar daga ba, Nashwan ya faɗa cikin tsokana. Ammar bai kula shi ba, dan idan da sabo ya saba da shakiyancin Nashwan. "Please na tambaye ka," Nashwan ya faɗa yana zama kusa da Ammar. "A'a, kaka tambaye ni dan na san ba abin arziki ba ne." Nashwan ya tuntsire da dariya yana cewa, "I'm serious Allah, ina so na tambaye ka, Allah ba wasa a ciki." "Mhm, ina jin ka," ya ce ba tare da ya buɗe idanun shi ba. Cikin nutsuwa Nashwan ya ce, "Please, me yasa kake mugun san macen da baka san ainihin kamanninta ba, baka san yadda take a halin yanzu ba? Wacce rabon ka da ita ya kai wajen shekara 8. Dan in ba mantawa ne ba tun muna SS2 rabon ka daga Basma." A hankali Ammar ya buɗe idon shi haɗi da miƙewa zaune, ya tattara gaba ɗaya hankalin shi da nutsuwar shi ga Nashwan ya ce, "Da farko ina son ta ne saboda Allah, ban damu da kamanninta ko kyan halittarta ba. Ban damu ba ko da ta fi kowa muni da munin halitta a duniya ba. Ban damu da ko da a ce makauniya ce, kuturwa ce, gurguwa ce. Ma'ana ba ta ji, ba ta gani, ba ta magana. Wallahi zan iya aurenta na zauna da ita. Dan ni ita ɗin ce nake so ba komai nata ba. Tunda dama ban san komai nata ba bare na so shi. Abu na biyu kuma shine farin cikin da na gani a fuskokin iyayenmu a ranar da aka bani ita tana jaririya. Duk da kasancewa ta yaro ranar, na fahimci ba ƙaramin daɗi mahaifina da mahaifiyata suka ji ba. Ƙarar farin cikin su ya bayyana. Sun yi matuƙar farin ciki da har muka isa Kano suna maganar. Sannan farin cikin da na gani a saman fuskokinsu a ranar shine farin cikinsu da zan iya tunawa. Murmushinsu da na gani a lokacin shine murmushinsu da zan iya tunawa. Haka babu wani farin cikin da na ga sun yi har suka koma ga Allah da ya fi ranar da aka haifi Basma, ranar da mahaifinta ya min alƙawarin aurenta. Na san babu abin da zan yi wanda zai faranta musu rai duk da ba sa raye kamar auren Basma. Na aure ta na riƙe ta amana. Na san idan na yaka mahaifina zai yi alfahari da ni. Sai abu na ƙarshe, daraja da ƙimar mahaifinta ya Mu'allim, wanda ba 'yar cikinsa ba, ko wata ce a waje ya ɗauko ya bani zan karɓa ko ya take wallahi. Ya Mu'allim mutum ne yana da kyawawan halaye da ɗabi'u, gaskiya, halacci, riƙon amana, haƙuri da juriya. Irin su ya Mu'allim sun yi ƙaranci a wannan zamanin. Ba dan kan na zaƙi ba da sai na ce babu irin shi. Ka duba ka ga yadda ya ta ɗawainiya da mutum daga yarintar mu har girman mu, har kawo yau bai daina ba. Shi ke yi mana komai na rayuwa, babu abin da baya yi mana. Ya riƙe amana ta. Ya ƙarasa magana hawaye na gangaro mishi. A hankali Nashwan ya miƙe daga inda yake zaune, ya kuma kusa da Ammar ya rungume shi yana cewa, "Kai haƙuri brother, ba kai kaɗai kai rashin daɗi ba. Haƙiƙa ya Mu'allim ya cika cikakken ɗan halak, mutumin ƙwarai. Ba mu da abin da za mu saka mishi da shi sai addu'a." Murya Ammar na sarƙewa ya ce, "Ba dan ya Mu'allim ba Allah kaɗai ya san inda nake da halin da nake ciki a yanzu. Allah kaɗai ya san a wace duniyar muke. Wataƙila muna can muna talla don neman abin da za mu ci. Ban da abin da zan biya mutum huɗu a rayuwata, Baba da Umma, wato Hajara da Madu, da ya Mu'allim da Umma. Sun yi min komai a rayuwata sai dai addu'ar Allah ya biya su." Da kyar Nashwan ya daure ya danne abin da yake ji, ya shiga gogewa Ammar hawaye. Dan ya kawar da magana ya ce, "To yanzu dai ba ni labarin Basma." Ammar ya murmushi dan ya gane nufin Nashwan ya ce, "Daidai da sunan tafi ni na zaɓa mata. Ni na ce a rinƙa kiranta da Basma." "Hmm, wato ka ce kai ka zaɓa matar taka suna." Banza ya da shi dan ya san so yake tsogane shi. "To yanzu yaushe zaka sanar da su mun kusa komawa?" "A'a, ba zan sanar da su ba, so nake neman su zuwa unexpected. Sai dai su ganni kawai. An kusa zuwa a gaba su a ga yadda ta koma kafin mu sha biki." Simple smile Ammar yayi ba tare da ya furta komai ba. Kamar yadda zamani yau Basma alƙawarin zuwa gidansu, hakan ce ta kasance. Ya yi fakin mota shi a ƙofar gidansu. Ya fito daga mota ya taka zuwa ƙofar gidansu cikin takun shi na isa da takama. Ya ɗau wanka ya sha gayu sai zuba ƙamshi yake. Basma na zaune kusa da ummanta, ya Mu'allim da Abubakar da Umar na zaune gefen shi, while Aliyu da Usman na gefe. Dan da kasancewa su maza ba sa fita in dai ba sa makaranta ko Islamiyya suna gida. In banda dukan uku uku babu abin da gaban Basma yake yi. Ta kasa zaune ko tsaye, duk bayan minti 1 sai ta saci kallon agogo. Ta yunkura za ta miƙe ta ji sallamar yaro. "Salamu alaikum, wai ana sallama da Basma." Tsayawa ta cik a yadda take, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Da sauri gaba ɗayan suka kalli Basma da ke duke kamar an dasa ta.
Umar zai yi magana, Abubakar ya saurin cewa, "Je ka ce an yi mata miji." Da bas Basma ta koma ta zauna, ƙirjinta ya shiga bugawa da tsananin ƙarfi. Zuciyarta ta shiga suya tana ɗaci, ji take tamkar ta fasa ihu. Dawowa yaron yayi ce, wai ya ce dan Allah minti 2 kawai. Ka je ka ce tana da mijin da za ta aura. Da ƙyar Basma ta iya miƙewa tana dafa bango ta shige bedroom ɗinta. Ta shiga leƙen shi ta window. Jiki ya sanye ta zube saman gadon rigingine, idonta yana kallon POP. Me Abba yake nufi da an yi min miji? Waye mijin? A ina yake? Waye Ammar ɗin da Abba yake irin wannan abin akan shi? Me ya alaƙa shi da Abba? Ya aka bata san shi ba, bata taɓa ganin shi ba? Ta jera wa kanta tambayoyi. A hankali ta limshe idonta tana tunano kalaman Zaman da hoton kyakkyawar fuskar shi. Ina son ka Zaman, kai kaɗai nake so. Akan ka na fara sanin me so, me soyayya. Akan ka na fara sanin zaƙi da ɗacin so. Ba zan iya rabuwa da kai ba. Ta faɗa hawaye na gangarwa daga saman fuskarta. Washe gari bayan sun taso daga makaranta, ta gan shi a tsaye harɗe da hannuwan shi a ƙirjin shi. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana cikin damuwa. Cike da tausayin kansa ta ce, "Yauwa, ina yini?" "Ba lafiya ba Basma, wallahi jiya ban rantsa ba, ina cikin matsananciyar damuwa da tashin hankali." Yi magana hawaye na neman zuwa daga idanun shi. Ka yi haƙuri please, ni ma ban san abin da ke faruwa ba. Hawayen da yake ƙoƙarin dannewa suka shiga zubowa daga idanuwan shi. Ina son ki Basma, wallahi ba zan iya jure rashin ki ba. Dan Allah ki taimaka min, kada ki bari a raba mu please. Mutuwa zan yi idan aka raba mu. Ke ce rayuwata Basma. Ya faɗa cikin wata irin murya da bata taɓa jin shi da ita ba. Take zuciyarta ta karye, wutar san shi ta shiga ruruwa. Zuciyarta ta shiga tsalle kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Jikinta ya ɗauki rawa da kirma. Cikin sanyin murya ta ce, "Ni ma ina son ka, kai ne rayuwata. Ba zan iya rayuwa da waninka ba, dan kai kaɗai aka halicce ni. Da kai kaɗai zan yi rayuwa. Ina son ka, insha Allahu ba za a raba mu ba. Ba ma za mu taɓa rabuwa ba, tare za mu yi rayuwa a duniyar mu har rai da mutuwa." Da sauri ya ce, "Kin yi alƙawari Basma?" Kai tsaye ta biyo umarnin zuciyarta ta ce, "Eh, na yi maka alƙawarin tare za mu rayu." Ki malama ce Basma, kin san muhimmancin alƙawari. Insha Allah kai ne uban ƴaƴana, ta faɗa cikin sanyi. Murmushi ya saki wanda kallo ɗaya za ka yi mishi ka san ba na nishaɗi ba ne. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ta amsa da amin ya Allah, amma dan Allah ka daina min kuka, ka share hawayenka. Da sauri ya goge yana cewa, "Na daina ma everything. Yanzu me mafita?" Dan shiru tai kafin ta ce, "Idan ka je gobe kada ka ce ni kake nema. Ka yi magana da Abba. Na san zai ji nauyin ya ce maka ba zai baka ni ba." A'a, ba sai gobe ba, yanzu zan je mu yi magana. Yanayin yadda ya magana sai da ya bata dariya. Suka sha hira soyayya kana suka yi sallama. Ƙarfe 7 na dare a ƙofar gidan siya Muallim da yi wa Zaman. Usman ya fito daga masallacin da ke manne da jikin gidansa zai shiga gida. Da sauri Zaman ya ce, "Sannu." Cikin nutsuwa Usman ya amsa mishi da, "Assalamu alaikum," ya faɗa yana miƙa mishi hannu suka gaisa. Dan Allah idan ka shiga kai mun magana da ya Muallim. Basma na zaune Usman ya shigo ya ce, "Umma, ina Abba? Yana cikin lafiya?" "Eh, wani ce yana son ganin shi a waje." Da sauri ta kalle shi, a ranta tana addu'a Allah ya sa Zaman ya yi nasara akan ya Muallim. Umma ta shiga ta sanar da shi yayi bako, bai daɗe ba ya fita. Bayan sun gaisa da Zaman, ya Muallim ya ce, "Ban gane ka ba." Cikin jin kunya Zaman ya shafa kanshi, kana ya shiga wa ya Muallim bayanin dalilin zuwan shi. Dan jin ya Muallim ya kafin ya nisa ya ce, "Ka yi haƙuri, Basma na da miji, na daɗe da ba da ita. Dan tun tana zanin goyo na ba da ita, kuma a addinance haramun ne nema cikin nema." Tun da ya Muallim ya fara bayani Zaman ya shiga girgiza kanshi, gumi ya jiƙa shi sharkaf, jikin shi ya ɗauki rawa kamar mazari. Dan Allah Abba ka tausaya mana, wallahi ina santa. Ka yi haƙuri yaro, shi ma wanda na bawa ita yana santa. Kuma in ce ya fi ka santa. Jikin Zaman a sanye suka yi sallama da ya Muallim ya bar wajen. A tsakar gida ya tarar da Umma da Basma wacce zaune kawai take kamar mutum mutumi. Allah kaɗai ya san me take ji a ranta da zuciyarta. Na gaji da masu zuwa neman auren Basma. Idan Amar ya dawo, ko ya gama karatu ko bai gama ba, zan ɗaura masa aure na huta da sallaman mutane. Dam, ƙirjinta ya buga da tsananin ƙarfi. Umma ta ce, "Yau ma wani ne ya zo?" "Eh, wani ne sunan shi ko Zaman?" Jin an kira sunan Zaman ya sa ta jin tamkar an ɗauke ta an yi jifa da ita. Ya Muallim ya ci gaba da cewa, "Na yi mishi bayanin cewa na riga da na ba da ita." Ut ya wuce mata bashiri wanda ya saka ta kwarewa ta fara tari sosai. Ido ya Muallim ya kafe ta da shi ba tare da ya ce komai ba. Jikin Abubakar na rawa ya ɗauko ruwa a firij ya bata ta sha. Tarin ya lafa mata, amma har lokacin jikinta bai bar rawa ba. Har zuwa lokacin idon ya Muallim akan ta yana karanta yanayinta. Jikinta a sanye ta kwanta saman gado tana mayar da numfashi. Ta sanya hannunta ɗaya ta dafe kirjinta sai ta zuciyarta da ke mata zafi tamkar za ta kama da wuta. Maƙogwaronta ya bushe, cikin takaici ta yi kwafa haɗi da gyara kwanciyarta ta ce, "Me Abba yake nufi ne?" Ta faɗa tana lumshe idonta, bacci ɓarawo ya sace ta. Tun daga nesa ta hango shi a hargitse, gaba ɗaya yanayi da kamannin shi sun sauya. Da ƙarfi kirjinta ya shiga bugawa yana dukan uku uku. Jikinta na rawa ta damƙe hannun Safiya cikin nata suna ci gaba da tafiya. A hargitse Zaman ya isa gaban ta ya tsaya yana fita wani irin mawuyacin numfashi, idanuwan shi sun yi jajir kamar gauta. Dama an yi miki miji Basma. Kin san an yi miki miji amma kika jefa rayuwata a haɗari, kika sa na sakankance na fara san ki. Kin san da kina da wanda zaki aura amma shine kika yi taimar riƙon talala. Why Basma? Me yasa yake neman kashe ni? Me yasa yake son tarwatsa min zuciya? Yi magana muryar shi na sarƙewa. Wallahi ban san da maganar ba sai ranar nake jin ta. Ta faɗa kanta a sunkuye. Da kuke kalle ni Basma.
Ya faɗa kuka na neman kubce mishi. A sanye ta ɗago kanta, karaf idon ta ya sarƙe cikin ranannin idanuwan shi. Me kika gani a cikin ƙwayar idona? Na san babu abin da zaki gani da ya wuce so da wahalalliyar soyayyarki. Idan aka raba mu, mutuwa zan yi, wallahi ba zan iya jure ganin ki da wani ba. Zuciyata tarwatsewa za ta yi, ina gab da mutuwa Basma. Ina gab da rasa rayuwata. Numfashi da bugun zuciyata na gab da tsayawa. Dan Allah ki taimake ni, Basma. Ya karasa magana yana fashewa da rikitaccen kuka. Ka yi haƙuri, ni ma ban san da maganar shi ba. Me yake nufi da na yi haƙuri? Kina nufin shi kenan ma haƙura da juna? Bata ba shi amsa ba, illa hawaye da suka shiga gangarwa daga idanuwanta. A kiɗime shiga girgiza kanshi yana ja da baya haɗi da cewa, "No, no, Basma. Kar ki min haka dan girman Allah. Ki ceci rayuwata. Ban cancanci haka daga gare ki ba. Ina son ki Basma, ina son ki da duka zuciyata. Na daɗe da mallaka miki rai da rayuwata. Dan Allah don't leave me please, I love you so much." Ya faɗa cikin matsanancin kuka yana zubewa bisa gwiwoyin shi a gabanta. Ka tashi dan Allah. Bai kula ta ba, ya matsa ya riƙe ƙafafun ta haɗi da rushewa da kuka tamkar wanda aka ce uwar shi ta mutu. Please, please Basma, ke ce rayuwata, ke ce duniyata. Ke ce ji da gani na, please kar ki bar ni, ina son ki. Ka sake ni please. Ba zan sake ki ba sai kin yi alƙawarin ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Yadda ya magana tamkar ƙaramin yaro ya karya zuciyar Basma, ta fashe da kuka tana cewa, ina son ka ni ma, wallahi ina mugun son ka, dan kai kaɗai zuciyata ke bugawa. Idan haka ne, me yasa ba za ki faɗa wa ya mu'allim ne kike so ba? Me yasa ba za ki fahimtar da shi kina da wanda yake so ba? Tsoro nake ji, ta bashi amsa cikin kuka. Ba kiya so na Basma, dan inda kina so na da ba za ki ji tsoron tunkara komai a kaina ba. Da baki ji shayin bayyanar da soyayya ta a gaban kowaye ba. Ni kaɗai nake tawo kan banza a kanki. Ba haka ba ne, Allah ne ma ina son ka. To ki sanar da iyayenki ne yake so ba wanda suka zaba miki ba. Ki faɗa musu kina da zaɓin ranki. Wai ba za ki cece mu ba? Komai yana hannunki, ke yake da damar da za ki cika mana burinmu na mallakar junanmu. Ki fito ki faɗa musu gaskiya abin da yake ranki. Kar ki cutar da mu da zuciyoyinmu please. A hankali ta sauke ajiyar zuciya haɗi da cewa, ba zan iya ba, ta faɗa tana rantsa idanta da tsananin ƙarfi. Wani irin mahaukacin kuka ya fashe da shi yana da fara ƙirjin shi ya ce, wayyo mutuwa zan yi, rayuwata ta zo ƙarshe. Da sauri ta durƙusa a gaban shi tare da fashewa da kukan ita ma. Cikin raunin murya ya ce, please Basma, ki taimake mu. Za ta yi magana ya yi saurin cewa, kina so na? A hankali ta ɗaga mishi kanta. To in dai soyayya da yake min ta gaskiya ce, ki yi min alƙawarin duk wuya duk rantsi muna tare. Ba za ki taɓa bari a raba mu ba. Ba za ki taɓa bari wani ya shigo tsakiyar mai ci nasarar shiga tsakanin mu ba. Ki yi min alƙawari za ki kasance da ni, za ki kasance mai bin umarni na. Ki yi min alƙawari ke tawa ce ni kaɗai. Da ni kaɗai za ki kasance, ni kaɗai za ki mallaka wa zuciyarki. Yi magana yana ƙara damƙe ƙafafuwanta. Take ke soyayya shi ta rinjaye duk wani sassan jikinta, zuciyarta ta amince da kalaman shi. Har ta dinga jin idan duniya da abin da yake cikinta za su taru, ba su isa su raba ta da hasken ranta ba. Ko da za a kashe ta ba za ta taɓa bari a raba ta da Zaman ba. Dan shi ne farin cikinta da annurar rayuwarta. Ba zato ba tsammani Safiya ta ji Basma na furta, na yi maka alƙawarin duk wuya duk rantsi muna tare, ba zan taɓa juya maka baya ba. Zan kasance a tare da kai cikin kowane irin hali. Na yi maka alƙawarin ba zan taɓa bari wani ya shiga tsakaninmu balle har ya sami ikon raba mu. Cike da tsantsar farin ciki Zaman ya ɗago idon shi yana kallon cikin ƙwayar idanun Basma. Ya ce, da gaske my life? Cikin sanyinta ta ɗaga mishi kai. Ya riƙo hannunta cikin nashi, duk ta san illa hakan amma ta ji ta kasa hana shi. Kin tabbata kin yi ma alƙawarin za ki kasance da ni duk wuya duk rantsi? Eh, na yi maka. Ke malama ce, na san kin san muhimmancin alƙawari da illar saɓa shi. Insha Allah za ka sami yadda cika maka alƙawari. Ƙasa ƙasa da murya yadda Safiya ba za ta ji abin da zai ce mata ba. Ya ce, yau ki fito ke kaɗai daga makaranta, kar ki taho da Safiya. Dan mai shawara ta inda za mu bullo ya mu'allim. Kamar wucewa asiri ko ya shanye ba musu ta ce, to zan fito insha Allah. Yau ‘yar albarka, share hawayenki, ya faɗa cikin muryar da ke narkawar da Basma zuciya. Da aka tashi daga makaranta, Basma bata tsaya jiran Safiya su taho tare ba, da sauri ta fice gudun kar Safiya ta ganta. Ta yi sa'ar ficewa ba tare da Safiya ta ganta ba. Tsaye ta iske sha inda ya saba tsayawa, yana hango ta ya nufe ta da sauri jikin shi na tsuma. Sannu my life, na san a gajiye kike. Murmushi ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Ƙasa da murya cikin salon ɗaukar hankali ya ce, ina son ki Basma, kada ki bari a raba mu please. Wallahi ke ce rayuwata, idan kika bari aka raba mu mutuwa zan yi. Kar ka damu, insha Allah babu wanda zai yi nasarar raba mu. A hankali ya limshe idanun shi ya buɗe kana ya miƙa mata da hannun shi. Idan da akan shi ta ce, me wannan? Waya ce. A matuƙar tsorace ta zaro idan ta haɗi da dafi ƙirjinta ta ce, waya fa ka ce? Idan shi ya jefa cikin nata yana mata wani irin kallo mai kashe jiki da saka zuciyar ma'abocin kallon karyewa. Cikin salon ɗaukar hankali ya kashe mata ido ɗaya haɗi da ɗage gira ya ce, yes my hope, waya mana, da akwai wani abu ne? Basma da jikinta ya daɗe da mutuwa tana jin wani iri gaba ɗaya sassan jikinta. Ta ce, ka san ba a fara bari na riƙe waya a gida ba. Sarai ya lura da sauyawar da jikinta yi, don haka ya ƙara kashe murya ya ce, eh na sani, dama ba ina nufin ki bari a gani ba. Idan kin karɓa ki ɓoye ta, ta ita za mu ringa magana har mu sani ta inda za mu shawo kan ya mu'allim. Na saka miki sim card a ciki. Gaskiya ina jin tsoro kada a gani a gida. Kamar wani ya za a yi ki bari a gani?
Babu yadda bai da Basma ba, ta ƙi karɓa. Ganin ta ƙi karɓa ya sa ya tsuke fuska alama bai ji daɗi ba. Ya ce, "Shikenan, dama na san ba za ki karɓa kyautar farko da na miki ba, kuma wannan ce kaɗai hanyar samun maganin matsalar mu." Salon yadda ya magana ya sa ta ji kamar bata kyauta ba. Zuciyarta ta shiga nuna mata rashin kyautawar kin karɓar kyautar masoyin nata. Jiki a sanye ta amsa haɗi da yi mishi godiya. Sai da suka ɗan taɓa hira kana suka rabu, gaban tana faɗuwa ta yi sallama ta shiga gida. A ɗarar ta shige bedroom ɗinta, tana shiga ta suke ajiyar zuciya. Jikinta na rawa ta ciro kwalin wayar daga cikin jakan makarantarta. iPhone X Max ta gani. Gudun ka a kira ta yi ƙara ya sa ta yi saurin saka ta a vibration. Tana sakawa kiran shi ya shigo. Sai da ta kulle ƙofar kana ta zauna a bakin gado ta amsa wayar. "Sannu my life," ya faɗa cikin sanyin murya yana sauke ajiyar zuciya. Ajiyar zuciya ita ma ta sauke haɗi da lumshe ido tana jin mugun daɗi yana ziyartar sassan jikinta. "My love," ya faɗa cikin shagwaɓa. "Na'am," ta amsa a sanyaye. "Kin isa gida lafiya?" "Alhamdulillah, kaifa?" "Ni ma haka." Cikin kulawa ya ce, "Kin ci abinci?" "A yanzu nake son na yi sallah na ci abincin." Da sauri ya ce, "Ki daina zama da yunwa please, kar ulcer ta kama minki. Ki taimake ni ki dinga kula min da kanki kafin mu yi aure na cigaba da kula da ke." Murmushi ta yi mai sauti saboda yadda ya magana ya burge ta. Ta ce, "Insha Allah zan kula maka da kaina. Kai ma ka kula min da kanka." Ta faɗa tana rufe fuska tamkar yana ganin ta. "To ustaziya ta, zan kula miki da kaina. But ki tashi ki sallah ki ci abincin." Ta cikin waya yi mata kiss haɗi da kashe wayar. Ta daɗe a zaune tana bin wayar da kallo tana murmushi kafin ta miƙe ta fita. Da daddare ma sun sha love ta waya, inda Zaman ya yi ta yi wa Basma kukan shagwaba. Yana rikita ta da zazzaƙar soyayya shi, ya haukata ta, ya zauta ta, ya mantar da ita kowa da komai sai shi. Tun daga wannan ranar kullum Basma da Zaman suna manne da juna a waya. Wani lokacin ma har a makaranta waya suke. Malami na can yana taɓa ɓatin lesson, ita kuma manne da earpiece a kunne tana hira da Zaman. Yayin da ta daɗe da daina tafiya da Safiya, da an tashi take yin wuf ta fice, haka ma a zuwa ba ta tsaya ta. Yau ma da sauri ta fice daga gate ɗin makarantar tana sauri. Suna haɗa ido ya saka mata shu'umin murmushin shi mai narkan mata da zuciya. Cikin shauƙi ta lumshe ido ta buɗe ta mai mishi da martanin murmushin shi. "Wow, ina son dimples ɗin nan naki, suna bala'in ƙara wa murmushin ki kyau." Ta kuma yi murmushin a karo na biyu. Yi saurin dafe ƙirjin shi yana cewa, "I'm dead. Kai mai ba wani nan. Tom na ji, mu je ki shiga mota na kai ki gida." "Gida fa ka ce?" Ta magana tana zaro dara da fararen idanunta waje kamar za su faɗo ƙasa. Ya ce, "Yes," yana kashe mata ido ɗaya. "A'a, ni dai kar su yaya su gani. Zan kai ki ƙofar gida ba, daga nesa zan ajiye ki." Kamar kar ta yadda sai kuma ta amince mishi. Da kanshi ya buɗe mata ƙofar motar ta shiga. Kana ya zagaya ya shiga yi wa motar key, suna tafi suna hirar su ta masoya. Daga ɗan nesa da gidansu ya yi parking, za ta buɗe mota ya dakatar da ita. Ya fito ya zagaya ya buɗe mata. Fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi ta ce, "Kai mai, da ka banni na buɗe ai. Wane ni na bar my love ta wahala. Tom, na gode sosai da kulawa. Bari na shiga, sai mun yi waya. Okay, bye my love." Tana tsaye shige mota ya ja ya bar wajen. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta juyo. Karfi idan ta ya sauka a cikin na Muallim da Abubakar da ke tsaye a bayanta suna binta da kallon da ta kasa gane ma'anarsa. Razanan ne faɗuwa gaban ta yi da mugun ƙarfi, kirjinta ya shiga bugawa yana dukan uku uku. Abubakar ya buɗe baki zai magana, ya Muallim ya saurin dakatar da shi. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na shida. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.